Babu haɗarin da ya faɗa ma Najeriya fiye da haɗarin demokaradiyya shekara 22 ta wuce gaba ɗayansu. Wa'annan shekaru su ne shekaru na firgici, tsoro, rama, yunwa, fatara, firgici, tashin hankali, zubar da jini, ƙabilancin yare, ƙabilancin addini, ƙabilancin ɓangarori. Cikin shekara 22 da ya wuce, wa'annan abubuwan da lissafa, duk da akwai su a da, bunƙasa suka yi, ƙaruwa suka yi, haɓaka suka yi. Maimakon a ɗinke, sai ɓarka ta ƙara faɗaɗa. Wannan abin demokuraɗiyya ta kama da kenan. Duk wanda ke tsoron Allah, kowane jinsi ne, kowane yare ne, ya san kwanciyar hankalinmu ta da ta linka ta yanzu su dubu. Akwai lokacin za ka ɗauki mota daga nan, masu mota ma masu zuwa Lagos ba su barin nan sai ƙarfe 7 na yamma. Ka tafi hankali kwance. 'Yan kasuwar Katsina ba su barin Kano Kantin Kwari sai ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9 na dare. Za ka hau mota ka te Sokoto, ka te Zamfara, ka te Kebbi, mota haya ko mota gida, cikin dare hankali ka kwance. Za ka tafi Ibadan, za ka tafi Enugu, ka je Port Harcourt, ka je Yola, ka je Taraba, ka je ko'ina hankalinka kwance, ba ka tararrabin ko za a tare ka, ko za a farɗe ka, ko za a yi ma ƙwace, ko za a tada ma hankali, ko za a kidnapping ɗinka. Duk wannan abun bai shigo ba sai shekaru duk ana yi, ana robbery da, ana fashi da, ana faɗa gidajen mata da, amma munin ya kai muni daga dawowa demokaradiyya 1999 zuwa yanzu. Ƙabilancin ɓangaranci ya ƙara haɓaka sosai lokacin Obasanjo. Obasanjo shi ya ƙara kawo farraka ƙasar nan, farraƙawa ta addini da ta jinsi. Shi ya nuna ɓaro-ɓaro baya son jinsin Arewa, wani mun taka sawun ɓarawo. Ɓannar da Obasanjo ya mana ta shekara 6, 8 ta samo asali ne saboda ya ƙere tsakanin shi da Abacha. Duka sawun Abacha mutumin Arewa ya taka. Shi ya sa Obasanjo ya mana raga-raga, ya rogaza sojojinmu da 'yan sandanmu, sojoji na sama da na ruwa da na ƙasa. Ya yi raga-raga da mu a civil service. 'Yan kwangilolinmu, manya-manyan 'yan kwangilolinmu, kwata-kwata ya daina harka da su. In ka ga yana harka da mutumin Arewa ta babbar kwangila, to a bincika, a haska, a faɗaɗa, ba banza ba da walaki gora a cikin miya. Shi ya ƙara assasa gaba tsakanin kudu da arewa. Shi ya ƙara dasa da sisa ta ci bayan Arewa. Duk abin da ke na Arewa, Obasanjo ya dakule shi. Lokacin shi aka ƙara samun wannan haɓaka ta lalacewa ta zamantakewa. Kar ka manta, yana hawa, Gani Adams, wanda yake yanzu shine Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa, tsakanin Lagos da Shagamu da Surulere da Mile 12, har yau ƙididdiga yawan 'yan Arewa da aka kashe ake yi, a ƙona dukiyarsu, aka kashe, saboda mi? Nasu ke kan mulki. Dama kafin Obasanjo ya hau, sai da aka amfani da jaridun kudu aka wulaƙanta 'yan Arewa, aka tsorata su, aka amfani da OPC aka karkashe su. Tsoro ya sa muka ɗauki mulkin da muka miƙa ma Obasanjo, muka miƙa mai Yarbawa. Tsoro ne, ba cancanta ba ce ba. Shine Inyamurai suka koya yanzu. Sun ga cewa kafin Yarbawa su anshi mulkin Arewa, sai da suka yi ma Arewa kisa na gilla. 'Yan Arewa, duk ɗan Arewa da ke ƙasar Yarbawa tsorace yake, wanda ya rayu kenan. Wanda bai rayu ba kuma an kashe shi, kuma an ƙona dukiya, kuma har yau ba abin da aka yi. Da can ba abin da aka yi, yanzu ba abin da za a yi, nan gaba ba abin da za a yi. Shine Inyamurai suka gani yanzu. Duk maganan a raba ƙasa ƙarya suke yi. So suke su kashe mutanenmu kamar suke kashe mutanenmu a ƙasashensu, su ƙona dukiyoyinmu, Su firgita mu, su samu galaba guda biyu. Na farko, idan arewa ta zo ta rama, da in za mu rama namu ba zai kyau ba. Mutanen sun fi yawa a nan wurin, dukiyoyin sun fi yawa a nan wurin. In muka rama, so suke a ce lokacin ɗan arewa na mulki ƙasar nan ta rogaji. Abin da suke so kenan. To sun kashe, sun buga, sun kashe mata, sun kashe maza, sun kashe yara, sun yanka dabbobi, sun ƙona kaya, sun ƙona motoci. 'Yan arewa ba su ce uffan ba. Saboda ka wannan biyan buƙata tasu ta farko, cewa a babban tashi hankali ƙasa ta rogaje ƙarƙashin ɗan arewa, ba samu wannan ba, ya shiga cikin tarihi. Na biyu shine suke so, to tunda ba a yi ba, bari su tsorata mu, su firgita mu da jaridun su tada mana hankali, yadda su mu ɗauki mulki akan tangaran mu miƙa masa. Amma su kansu jikinsu ya ba su. In ka lura, kowane ɓangare ya fito yanzu yana cewa yana son wane ne su shugaban ƙasa, wane shugaban ƙasa. Har yanzu ba wanda ya fito da ƙasa in ya ce yana son shugaban ƙasa. Saboda min to ɗan arewan za ka zo ka ce ya baka ƙuri'a ne wanda ka karkashe kwana kwanan nan, ka ga mai yankan ke, ka ga mai kisan gilla, za ka ce ɗan arewa ne ya zo ka ba shi? Sun san da Yarbawa ba za su ba su ƙuri'a ba, haka ɗan arewa zai ba su ba. Saboda ka suna jin kunyan ma su fito su ce suna neman mulkin ƙasar nan. Duk wannan kashe-kashen daga ana yi, ana yi ne saboda siyasar 2023. Kuma matuƙar ba mu canza salon siyasa ba a Najeriya, wallahi tallahi sai an gwammace jiya da yau, sai an gwammace shekaran jiya da jiya. Wallahi sai mun canza salon siyasa yadda muke fito da shugabannin siyasa.
To a nan kenan da ta aka yi la'akari da jawabinka, yana nuna cewa demokaradiyyar ba ta yi dace da shugabannin da suka jagoranci ƙasar ba kenan tun daga 1999 zuwa yanzu.
Gaskiya ba mai sa'a, akasarin shugabannin mai sa'a su ba gaskiya. Da in ka lura, 'yan siyasa akasarin su ƙara arziki suka yi, talaka kuma ƙara talauci ciki. Ai akwai sikeli. Daga inda ka ga ka zaɓi shugaba, ko ma ya yi a ringizan ƙuri'a ya ce an zaɓe shi, daga inda ka ga misali ka zaɓi gwamna, kafin ka zaɓe shi, hannu baka hannu ƙwarya, faƙiri ɗan maula, bai da kowa, bai da komi, kila ya taɓa yin kuɗi sun ƙare, ko ya yi mulki ya koma sa babbar rigar ake cewa na taɓa yin kansila, ta cinye gaba ɗaya kawai ta ba aikin, ya zo ya hau gwamna, cikin 'yan shekaru ya gina gidaje ba su da iyaka, 'ya'yan sun tafi waje, ƙasashen waje suna karatu, ya yi manya-manyan motoci, yau bai Abuja, gobe bai Dubai, jibi bai London, gata bai Ingila ko Cairo. Ya tara kuɗi, ya koma babban mutum, ya gagara ka tunkare shi. Kai ka san sikelin ka bai daidai ba. Wannan sunan shi a siyasance, a rayance, maci amana. Duk da aka farka kaga shugaba ke ƙara ƙiba, talakawa na rama, ba ka buƙata a yi maka fassara, wannan azalimin shugaba ne. To mun yi rashin sa'a, akasarin shugaba, ba a cewa ba da kirki, amma akasarin shugabannin mu tun da demokaradiyya ta dawo zuwa yanzu, wallahi azalimai ne, wallahi maiwadara ne, wallahi macuta ne, wallahi maha'inta ne, sai kaɗan daga cikinsu. Sun sace dukiyar al'umma, sun tsorata al'umma, sun firgita al'umma. Duk inda ka je, misali ka ɗauki ka je garin Katsina, duk inda ka je ka da wani gida mai kyau, ko a Barhim ko a GRA, za ka samu yana da alaƙa da ɗan siyasa, ko yaron ɗan siyasa, ko ɗan ɗan siyasa, ko ƙanan ɗan siyasa, ko matar ɗan siyasa, ko ƙanuwar ɗan siyasa, ko farkar ɗan siyasa, ko budurwar ɗan siyasa. Wannan ke ga maka haka yake a dukkan jihohi. Na ba da misali na saboda Katsina ita ce jihata. Duk inda ka je gani, sannan ka ga ka ɗauki shugaba ka zaɓe shi salin alin, ya zo ya kama kaddarorin jihar ku gaba ɗaya ya sayar. Misali a jiha ta Katsina, duk wata kaddara da ka sani, da gida, da hili, da motocin gwamnati, da ma'aikatan gwamnati ma, yanzu an sa kasuwa an saida. Ina kuɗin? Babu su.
In ka je jiha ta Katsina, za ka ga in ka ga makaranta, kishi 75% na dukkan makarantar firamare da ke Katsina da sakandare ƙasa suke kwana. Ina so a ƙalubalance da ƙasa suke zama, ba tebur ba kujera. Za a ga yara kawai yaro da kafet, suka ce yaran nan suna son sallah, ba sallah za su yi da kafet nan ba, za su shimfiɗa ne ƙasa, ko block ko benci ko kafet. Wanda bai da wannan gata, ƙasa ake zama. In ka je asibitocinmu, wallahi kamar an yi yaƙin basasa. Duk wani asibitin ƙauye, kishi 70 bisa ɗari, 75 ya mutu murus. Ina da hotunan makarantun nan, ba da ka nike magana ba. Ina da hotunan asibitocin nan, ba da ka nike magana ba. Kuma duk da kasancewar cikin shekaru wata 60 da ya wuce, ƙananan hukumin jihar Katsina daga asusun gwamnatin tarayya sun anshi biliyan 318. Biliyan 318, ba a maganan kuɗin revenue, a'a, wannan tsantsagar yawan da zo da gwamnatin tarayya wanda ake ba da duk wata. Amma ina kalubalanta duk wani jami'in gwamnati da ke Katsina, daga sama har ƙasa, a nuna mani aiki na miliyan 100 a local government kowace guda ɗaya. Ban ce biliyan ba, miliyan 100 kawai a tsaye, an yi shi, an fara, an gama, an amfani da shi, miliyan 100, wallahi babu, babu. Ita ko babban gwamnatin gaba ɗaya kuma ta anshi fiye da triliyon 1 da biliyan 270. Ita ma ina so a bani aiki na biliyan 1 a tsaye, babu. An kama gidajen gwamnati gaba ɗaya an saida. An kama filaye an yanke an saida. An fara ba da jingina ta kaddarorin gwamnati, ana ansan kuɗi don a biya albashi. Duk wanda ya aiki ya sauka a Katsina, civil servant, daga watan 6 2018 har zuwa yau, ba wanda aka biya gratuity sisin kwabo, babu. Shi ma ina kalubalanta a gaya mani. In ka ga an baka gratuity, sai ka mutu. Yanzu sai a zo wata ɗaya sai a ga wanda ya mutu guda 10, sai a ce to a biya su. Sai ka mutu za a baka gratuity a Katsina. 'Yan kwangila suna bin bashin fiye da biliyan 25, 'yan fensho na bin bashin fiye da biliyan 40, kuma babu kuɗin nan. Jihar Katsina ta talauce, ta kare. Ba Mahadi ya fara faɗa ba, cibiyar gwamnatin tarayya ta fara fitowa ta ce jihohi guda bakwai in ba ana ba su tallafi daga Abuja ba na wata-wata, ko albashi ba su iya biya. In za ka tambaye ni, Mahadi, tun daga hawan Muhammadu Buhari zuwa yau, wani abu na farko wanda ka yaba a kansa? Zan gaya maka tsaye da Twitter da ya birge ni, kuma ya nuna yana da zimma, kuma akalla a wannan ya nuna bai da tsoro. Tsaye da Twitter da ya yi, aka ce temporary ne, a wurina bai kamata ma a ce an ƙara magana Twitter ba har sai sun yi nadama, har sai sun biya duk harajin da ba su biya ba a da, har sai sun ba da haƙuri, har sai doka ta zo wadda za su hau doranta su yi aiki a Najeriya. Ba maganan saurin dawo da Twitter ba ne ba. Ba na fatan in ga an dawo da Twitter nan da shekara 2 har ma Buhari ya tafi. Ba na fatan haka. Wannan magana kenan. Korar Twitter, tsaye da ita ya yi daidai, halal ne, malak ne, kuma ya nuna maza, ya nuna zimma da ƙarfin hali. Don ba wanda ta tsammanin zai haka. Ni ma da ya yi mani ba zata, wallahi ni tsammanin haka na za a share ka da ake share al'amura saura a wuce wurin an gama. Amma dai taka masu burki ya yi. Abinda Twitter take yi a Najeriya, kuma abinda Twitter ta yi mana a nan, ta yi kaɗan ta yi ƙasashensu, wasu ƙasashe. Ya zuwa yau ƙasashe nawa suka taka ma Twitter birki? Sun kai bakwai. An hukunta su a kotu, sun ba da diyya, sun ba da fine, sun ba da haƙuri, ƙasashe daban-daban. Sai nan ƙasar. In suna so, ƙasarmu ce, komin lalacewa ta ƙasarmu ce, muna son ƙasarmu, dokokinmu komin rauninsu dokokinmu ne. In suna so su zo su yi aiki ƙarƙashin dokan Najeriya, su rajista kamfani a matsayin Twitter Najeriya, su kama ofis a Najeriya, su ɗauki ma'aikata a Najeriya, su yi aikin Twitter ƙarƙashin dokokin Najeriya.
In ba su so, Ummu ta gaida Asha.
Kamar yadda na bayyana cewa dokar matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka bai tsaya a kan Twitter ba, ta ce za ta faɗaɗa har sauran shafukan sada zumunta irin su Facebook.
Daidai.
Idan aka kai ga haka, Ire-iren ku da suke amfani da waɗannan kafafe.
Ya yi daidai. To ai za ka ji yanzu misali sai na zo na ce an saci kuɗi a jihar Katsina ranan kaza ga watan kaza da sunan wane, ga account number, ai bai shafe ni a wannan dandalin ba. Zan faɗa ga da ga. Akwai dokoki. Misali zan iya gaya maka cikin shekara ta 2018, 26 ga wani wata, akwai wani hotel a Lagos yake, a Ifori a Lagos. Sai kawai gaya kuɗin cikin tsaro na jihar Katsina, kuɗin tsaro aka cire miliyan 161 aka biya wannan hotel ɗin. Ga sunan hotel ya fito a banki, ga sunan account ɗin Katsina a First Bank, daga cikin kuɗin tsaro. Yanzu dan na zo akan dandali na ce ranar kaza ga watan kaza an ɗebi kuɗin tsaro miliyan 161 na daga kuɗin tsaro na Katsina an baiwa wani hotel a Lagos ranar kaza ga watan kaza, ga account ɗin hotel ɗin. To me zan tararrabi a kansa in na faɗa a dalili ka kai ni ƙara mana? Ai wanda zai zo ya yi ƙazafi, ya yi sharri, ya yi ƙage, ya yi yarfal, ai su ne ke jin tsoron gyaran dandali da gwamnati ke yi. Ni ƙul hatu burhanakum ne in kuntum sadiqin, ban yin magana sai akwai hujja a ƙasa. Kuma ya kamata a tsabtace duk wani dandali na sadarwa. Ai ko a cikin daji akwai ne, akwai doka Alhaji. Wanda yake ganin bai iyawa zai kwashe kayansa, wallahi ya gudu. Misalin wanda yake ganin dokan nan ta yi tsauri, an matsa mana, an takura, ta sa abu demokuraɗiyya, ya tafi wace ƙasar, ya je ya ɗanɗana wata demokuraɗiyyar. Ai idan ka ga an zo ana biki, ana biki tsakanin iyayen ango da iyayen amarya, kaga an zo iyayen amarya suna ta rawa, suna ta rawa, ana kiɗa suna rawa, mai kiɗa ma ya tsaya, su kuma suka ci gaba da rawa. Saƙon da suke gaya maka shine wallahi ka raba mu da matsalar mu, babban matsalar mu wannan yarinya ce, ka raba mu da jika. Suna gaya maka ne a wajen rawa, ba sai sun gaya maka baki ba. Wanda yake ganin dokar da za a yi ba ta yi masa ba, don girman Allah ya kwashe ya nashi ya nashi. In ɗan Najeriya ne ya canza ƙasa, in ɗan wata ƙasa ne ya koma ƙasarsu. Amma wannan mataki ya yi daidai.
Wannan kwarmatawa ko faɗa da rashawa da kake yi, wasu za su ce to ba Mahadi Shehu ba, hatta shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ya koka, ya sanya hannu a kaya, bayyana cewa rayuwar shi na cikin barazana, ana tura masa saƙo na barazana. Wannan yana nuna cewa duk wannan abu da kuke yaƙi da rashawa abu ne mai wuyar sha'ani, mai wuyar ƙalubalanta a Najeriya.
A'a, ya danganta da menene dalilin da sa kake yaƙi da rashawa. In kana yi ne don Allah, saboda Allah ya ce a faɗa da zalunci, ka yi naka ka bar mu Allah nasa. Sai dai in kana da wata manufa, in manufarka ce a samu kuɗi to daban, amma in dai kana yaƙi da cin hanci rashawa ne saboda Allah ya ce ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya haramta zalunci tsakanin bayansa, kuma cin hanci da rashawa da sata kuɗin mutane zalunci ne, kuma kai faɗa da shi, to ai ka yi naka iya iyawarka, iya rayuwarka, ka bar ma Allah sauran. Ba abin da Allah bai canza ba. In dai za a farka a samu wani lokaci can baya iyaye na rufe 'ya'yayensu da ransu saboda gudun talauci, ɗa na gadon uwarsa idan ubansa ya mutu, ɗa na auren ƙanuwarsa, ƙanuwa na auren wa. In dai za a farka waccan al'ummar ta tsafta ta gyaru, ta zama tana cikin tsafta yanzu, babu wata al'umma ko jinsi zai gagara da gyara, sai dai an Allah bai tashi ba. Iyaka namu mu isar da saƙo. Annabawan da can gaba ɗaya kawai ce aka yi ku isar da saƙo cewa akwai Allah wanda shi kaɗai ake bauta mawa. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai da ya zo Sai aka ce to tabbatar da saƙon nan an yi shi, tabbatar da bautan nan ta bayyana muraran ana yin ta. Wancan kawai sai aka yi isar, wani kuma kawai ku tabbatar, mu iyaka na mu kawai mu isar, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, saura ga Allah nan yana kallo da baya bacci. Misali Katsina mutum miliyan 7 da dubu 8 a ce ba mutanen kirki? Wallahi akwai. Kowace karamar hukuma akwai wanda Allah ya sa gaba. Wallahi akwai wanda ke tsoron wuta, akwai wanda ke tsoron haramun, akwai wanda ke tsoron cin hakkin wasu. Kowace karamar hukuma, kun ba ɗaya ba biyu ba. Wasu ba a san su ba, wasu an san su. Waɗanda aka sani sun janye saboda fagen siyasar ba irin rawar da za su taka bace ake bugawa. Sun janye, sun sanya ido. Wasu kuma ba a ma san su ba, wasu kuma an san su amma an raina su, ba su da asali, ba ɗan sarki ba ne ko ɗan hakimi ko ɗan dagaci, ba ɗan mai kuɗi ba ne ko ɗan kwangila ko ɗan sumoga ko ɗan fasakori. A'a, ba 'ya'yan manyan mutane ba ne ba, saboda ka ba a yi da su. Duk wanda ka ɗaga ga an ba shi matsayi a gwamnati, to dole yana dangantaka da wani ko da wata ko da wasu. Ɗan wani ne ko ƴar wani ne ko ɗan wasu ne ko ƴar wasu ce. Amma haka na a ce wane e wallahi ya cancanta a bashi kwamishina saboda mai amana ne, mai ilimi ne, ba ɗan kowa ba ne ba, a ɗauko shi a bashi, ba a yi. Kila da wasu jihohi ana yi, amma dai ni a jiha ta Katsina ban ga wanda aka ɗauko saboda Allah ba. Ko da ya cancanta, an ɗauko shi ne saboda wata dangantaka da wata biyan buƙata da za a samu ta siyasa da wani calculation na siyasa. Ko da ya cancanta, ba a bashi ba ne don Allah. Kuma in ya zo, ai wanda suka cancanta, misali akwai wani chairman ɗan Rabbati, shi ne chairman na Revenue Board na Katsina, kuma Revenue Board sai da shekara 35. Aminu ɗan Rabbati ake ce mishi. Kuma sai da ya taka kowane matsayi, sai da ya kai darakta, sai da ya kai chairman na Revenue Board. Daga cikin sharaɗin gudanar da aikin Revenue Board shine duk abin da ka tara ƙarshen wata, an yadda ka cire kishi ko 12 ko 13 ko 14 ko 15 ka ajiye, amma fa gwamnati ba ta biya maka albashi. Kai za ka biya albashin ma'aikatar revenue gaba ɗaya, kai za ka sayi motocin aiki, kai za ka biya kuɗin ruwa da kuɗin wuta, kai za ka yi fenti, kai za ka sai kujeri, kai za ka biya fensho, ka biya gratuity. Tun da ɗan Rabbati ya hau ya gyara albashin ma'aikatan, fenshinka radda za ka anshi albashin ƙarshen, za ka anshi cek ɗinka na gratuity. Har yau su kaɗai ne ba sa bin jihar Katsina ko kwabo na gratuity ya biya. Wata rana sai aka farka, kwanakin baya sai aka farka jiha ta talauce ba kuɗi. Sai wani ya ce ai a je Revenue Board, cikin wannan kuɗin akwai kuɗi a basu rance. Aka zo ya ce bai badawa, ya ƙi badawa. Wannan watan, wata mai zuwa sai aka buga advert, aka ce ana neman chairman na Revenue Board. Kai dai wanda ya shekara 35 yana aikin nan, wai ka buga advert wai kana neman wai wanda zai hau kujerarsa. Yana gani sai je ce ya sauka aiki. Sai aka ce a don so ake wulaƙanta shi, ba a yadda ka sauka ba, kai ma kai applying. Aka tilasta shi ya applying, aka kira interview. Da ya ki ba da wannan kuɗin, sai da aka yi wata 4 bai iya ganin gwamna, bai zuwa gidan gwamnati, duk wani abu da ake ba da an yanke, an hana shi. Sakamako ya fito na jaraba, aka ce bai ci jarabawa ba. Aka ɗauko wanda ake so a ba, aka ɗora shi. Amma saboda sanin haɗarin korar shi, me mutane za su ce, sai aka ɗauki, sai aka yi creating wata ma'aikata wai Ministry for Statistics, sai aka ba shi Statistician General. Shi kaɗai ne ma'aikatar yanzu, ban san ko an sa kwamishina ba, shi kaɗai ne a ma'aikatar yanzu. To irin wannan da suka cancanta a masu wannan wulakanci, kai da ka cancanta kana nesa, za ka zo ka shigo? Ba za ka shigo ba. To wannan magana ce ta wanda ko ya sha wani abun maye, ko ya samu ciwo na dindimi, ko ya farka daga ciwo na farfadiya. Ga dalilai na: kai ka san akwai ƙarancin kuɗi, ka san kuɗin shiga sun ragu, amma za ka ɗauki kuɗi biliyan 2 misali a Katsina Ka sai wa gwamna motocin da bindiga ba ta hudawa, ka sai ma mataimakin gwamna motoci, ka sai ma kwamishinoni motoci na alatu, ka sai ma 'yan majalisa da spika. Hankalinka bai waƙa cewa wannan ba shi ba ne mafi a'ala? Dole sai an wannan motocin. Ka san babu kuɗi, kai Masari za ka ɗauki miliyan 500 ka tafi Legas, Kofo Abayomi, gidan Katsina, ka ce wai a yi maka renovation, a sama furniture miliyan 500, a lokacin da yaran makaranta Katsina ke zama a ƙasa. Menene tasirin wannan gidan na Legas? Sau nawa gwamna ke zuwa Legas ya sauka gidan nan? Ko kuma kai ka san babu kuɗi, za ka ɗauki miliyan 361 da dubu ɗari ka te ka Abuja, ka ce wai za a kai renovating ɗin Katsina House, a lokacin da asibitin ka ba magani, asibitocinka na ƙauye ba magani, a lokacin da babu hanyoyi, a lokacin da mutane ke fama da matsala ta tsaro. Wannan rashin ta ne. Idan kasancewa babu kuɗi, to sai ka yi tattalin me ke shigowa, ba ka wulaƙanta abin da ke shigowa ba. Duk lokacin da gwamna zai te Abuja, sai an cire duk miliyan 10 an bashi. Akwai lokacin ma da zai je Huntuwa ya ga elders, ya je Sokoto, ya je Abuja, miliyan 30 aka bashi. Ba da baka nake maganan nan ba. Haka mataimakin gwamna, duk lokacin da zai tafi, kai kun san ba kuɗi ma za ku riƙa ɗaukar kuɗi kuna cewa za a je ɗaurin auren wani, ana faɗa a cikin memo, mai girma gwamna, ka ba mu approval ɗin miliyan kaza, za mu je ɗaurin auren ɗan wani zai auri gwamna, ƴar gwamna wane a Sokoto, ko za mu je Jigawa za a ɗaura auren ɗan wane da ƴar wanci a Jigawa. Kuɗin gwamnati ake zuwa ɗaurin aure da su, kuma ka riƙa kukan cewa wai babu kuɗi Alhaji. A'a, abin na ana shi ne daidai ruwa daidai ƙurji. Tiriliyan 1 da biliyan 270 ba ƙananan kuɗi ba ne ba, ko a ina, ko a gwamnatin tarayya, ya kamata a ce mun gansu a ƙasa. Lokacin da yake kamfen yana neman gwamna, ina da shi a bidiyo, ina da shi a CD na audio. Nan ya tara mu a Hotel 17, ya tara Katsina mazauna Kaduna, ya ce mana wallahi in ya samu rabin kuɗin da Shema ya samu, sai ya mai da Katsina ƙaramar London. Ina da shi a rubuce, kuma ya san ya faɗa, kuma akwai shaidu. Da yake Allah Allah ne, sai ya ba shi gwamnan, kuma sai ya ba shi kuɗin da ya linka Shema biyu. Kuɗin da ya samu, Shema bai samu rabin su ba. Maimakon Katsina ta zama ƙaramar London, sai ta koma wata Libya, sai ta koma wata Somalia, sai ta koma wata Rwanda, sai ta koma wata Burundi, sai ta koma wata Iraq. Ba abin da ake harvesting Katsina sai mutuwa. Yau dai ƙananan hukumomi 11 suna ƙarƙashin 'yan bindiga, ƙarƙashin 'yan bindiga, kuma sun fi ƙarfin gwamnati wallahi. Kuma ana kashe biliyoyin kuɗi da sunan tsaro, kuma ƙarya ne. Saboda haka maimakon mai da Katsina ƙaramar London, ga abin da muka gani: Rwanda, Burundi, Somalia, Iraq, Montenegro, Croatia, Bosnia, Herzegovina, su muka gani. Me suke wakilta ƙasashen nan? Tashin hankalin kashe-kashe, zubar da jini, gudun hijira, tashin hankali, sace-sacen mutane, firgici, tsoro, fargaba, tashin hankali. Duk mutumin Katsin da ke wa Allah da Annabi zai gaya ma cewa ɗarɗar yake. A ƙofa gida bai da garanti, a ofis bai da garanti, a titi bai da garanti, a majalisa bai da garanti, a hanyar Kano bai da garanti, a hanyar Shinkafi bai da garanti, a hanyar Jibiya bai da garanti, hanyar Dutsen ma bai da garanti, ba inda yake da garanti. Wannan shi ne wanda ke ce ma zai mai da Katsina ƙaramar London. Sannan maimakon mai da ƙaramar London, sai muka ga ta koma wurin da ba ka da 'yancin yin magana. Yau dai a ce an farka, ma'aikaci ya gama aikin shekara 35, ka hana shi kuɗinsa, kuma wallahi ya yi kaɗan ma'aikacin yi magana. Yana magana za a je a ɗauko shi, a ba shi mugun kashi, a kai shi kotu, a ɗaure shi, a kai shi gidan bursun, an gama da shi. An tsorata kowa. Katsina babu 'yancin faɗin albarkacin baki a Katsina, ƙarya kake yi, musamman in kana cikin garin Katsina. Ba London ba ne, a London ba irin wannan kama karyan. Me muka gani Katsina?
Ba makarantu, makarantun ƙauye sun yi raga-raga. Ina da hotunan makarantu 285 wanda ko alade bai karatu a ciki, alade ba zai karatu a ciki ba. Saboda haka a London ba ka samu irin wannan makarantun. Ka ce za ka mai da Katsina karamar London. Asibitocin Katsina nan sun koma, maƙiyinka ba za ka kai shi auren ba. Na gaya musu, na ce musu ga asibiti na nuna maku na rawayo 'yan kwanakin nan, ba wani jami'in gwamnati wanda zai kai uwar saurin na in ba ta lafiya, ko ubansa, ko shi kansa, ko matarsa, ko 'ya'yansa, ko ɗansa. Amma talaka da yake bai da tasiri, bai da matsayi a idon jihar Katsina, shine asibitocinsu. An kashe biliyoyin kuɗi da suna hanyoyi. Ka je hanya, babu wata hanya ƙauye da za ka hau ka je lami lafiya, babu ita. Amma a rubuce ga takardu nan kala-kala, an kashe biliyoyin kuɗi. Shekaran jiya ma na gaɗin bariya, wai gwamnan Masari zai kashe biliyan 70. Ko gidan uban wa za a samu biliyan 74? Wai zai kashe biliyan 74 don yin hanyoyi. Ina za a samu su? Bashi ya mana ƙabe-ƙabe. Yanzu ana bin Katsina fiye da biliyan 200 na bashi, bashin bankuna, bashin 'yan kwangila, bashin cikin gida, bashin waje. Kai da ke ansar kuɗi biliyan 9 a wata, da kai da ƙananan hukumin gaba ɗaya kuna da albashin biliyan 6, biliyan 3 ita ta rage. Yaushe za ka biya bashin biliyan 200? Ai hankali bai ɗauka. It's simple arithmetic ne mai sauƙi. Ba a ma da cin bashin ba, daga Januwari zuwa yanzu ya ci bashin biliyan 10. Waye buga? National Office for Statistics, shekaran jiya aka buga. Ita tafi kowa cin bashi a cikin wannan shekarar jihar Katsina. So far mun ci bashin biliyan 10. Yana nan zai anshi wasu takardu na wani Islamic waye, zai anshi biliyan 50. Ya ce budget ɗin wannan shekarar 2021 bai iya gabatar sai ya ciwo bashin biliyan 51. An sai da gidaje, an sai da hilaye, an sai da motoci, kuma kansu suke saida ma filayen nan, kansu suke saida ma gidajen nan, kansu suke saida motocin nan da makarrabansu da abokan kwangilolinsu. Wannan ita ce rayuwar siyasa. Misali na ɗauka maka wannan abun, za ka iya kai shi kowace jiha, zai samu gurbi, sai dai wata jiha ta wata lalacewa. Amma abin da nake faɗa ba a Katsina ba ne kaɗai, haka ya mamaye ƙasan nan gaba ɗaya. Shi yasa nace maka sai mun canza salon siyasar mu. In ba mu canza ba, sai an gwammace jiya da yau.
To a nan, Dr. Mahdi, ta yaya talaka zai iya canza, ko kuma al'ummar Najeriya ta wani hanya za su iya bi domin canza salon siyasa nan? Ana ƙorafe-ƙorafen cewa talaka dai ba shi da ta cewa, bai da wata hanya, kamar yadda wasu manazarta suke bayyana cewa bai da wata hanya da zai iya canza salon siyasa. 'Yan siyasa dai su ne za su iya canza salon siyasa.
Aiko idan ma akwai mai hanyar canza siyasa a Najeriya, wallahi tallahi ba kamar talaka. Amma bari in ga maka yadda za a yi. Now, duk unguwar da ka je, da ka ce man da Allah ku fito man da ɗan iskan unguwar nan, ɗan iskan unguwar nan, kana zuwa a ce maka wani ɗan iska ne, wani ɗan iska ne, wani ɗan iska ne, ba a san su ba. Da kuma ka je kowace unguwa ka ce da Allah wane ne dattijan kirki, mutumin kirki, ɗan kasuwar kirki, ba a san su ba, za a fito da su. Ai mutane ke shugabanci, ba dabbobi. Shugabancin kuma ai daga ina ake farawa? Daga ward level ake farawa, daga baki inda talaka ya yadda ya anshi siga ko ya anshi shinkafa ko ya anshi ₦500. Ai an riga an gama, ta ƙare. Amma idan talaka ya yadda ya ɗauki mai inganci, mai ingaranci, mai mutunci, mai kirki, mai ruhi, ko da bai ba shi ko kwabo, wane e unguwar Tudun Wadan Kaduna gaba ɗaya, wallahi an shaide ka, mun amince maka, mun yarda da kai, kai mutumin Allah ne, baka da ko kobo, kai za mu yi ko posta ba ma son kai. Kana gani irin wanda kai wannan karamcin za a farka yana hawa ya zo ya fara gini a Tudun Wada? Kuna gani? Wallahi ba zai ba, ba zai fara ba. Kana gani irin wanda kai wannan karamcin zai je ya fara sayan motoci yana hawa, ko ya cire 'ya'yan shi daga makarantun ko ya kai su London? Ba zai yi ba. Zaɓin nan namu ne, sai mun ɗora sikeli. Amma ba sikeli ba komai, ka ɗauki mulki ka ba mutum, ka ba tsintattan mage. Mutum ya zo, in ka ɗora shi sikeli ga abin da za ka ga nauyinsa, Menene dangantakarsa da iyayensa? Meye dangantakarsa da 'yan uwansa? Meye dangantakarsa da maƙwabtansa? Meye dangantakarsa da abokansa? Menene dangantakarsa da abokan mu'amalarsa? Kuma Allah ya yarda ka bincika. Kuma binciken nan bai da wuya. Ka bincika, ba bincike na yin ta'annati ba, a'a, na gano gaskiya. Kuma ba sahabi kake nema ba, a'a, kana neman wanda da yana da kyakkyawar shaida wajen mutane, kuma kai da in ya kuskure aka mai magana zai gyara. Sai mun ɗora akan sikeli. Amma yanzu ka ɗau mutum ya zo kawai ka bashi, baka san cewa uban shi ya tsine mashi ba, uwa ta tsine masa ba, ya bar uwar ƙauye, ya bi uban ƙauye, suna can suna kwana da baƙin cikinsa. Ya zo da maka shugabanci, ya za a shugabanci ne albarka? Ba zai albarka ba, wallahi ba zai yi ba. Saboda ka ɗauko wanda har abada bai da nauyi a idan Allah, bai da nauyi a idan mala'iku, tsinanne ne, kai baka sani ba. Kana mai ganin riga, ka gan shi da fuskar Annabi Musa, amma zuciya ce ta Fir'auna rataye da shi. Ba shiri da shi da iyayensa, ‘'yan uwansa ba shiri, maƙwabtansa ba shiri. Kuma duk mutanen suna da tasiri a rayuwarsa duniya da lahira. In suka yi Allah ya sa akan haƙƙi za ta kama shi. Akasarinsu nawa Allah ya sano ke kawo su ba ta ƙirguwa. Sai mun ɗora sikeli, mun ɗauki mutanen kirki waɗanda ko ba su da ko kwabo, kuma akwai su wallahi ko ina. Ko cikin malamai ka je ka ce da Allah a cikin Tudun Wada ku bani malamai guda 10 waɗanda ke da ƙana'a da kamun kai da mutunci da tsoron Allah, akwai su. Ina maka misalin Tudun Wada ne, ina iya ce maka Rigasa, ina iya ce maka Kawo, ina iya ce maka Unguwar Rimi, Kakuri, Barnawa, ina iya ce maka Zaria, Ikara, ko ina. Sai mun canza salon da shugabanni ke fitowa daga cikinmu. In ba haka ba, haka za mu yi ta ɗaukan masu ɗabi'ar Fir'auna, ɗabi'ar Hamana, ɗabi'ar Ƙaruna, ba mu sani ba, mu ba su shugabanci su kai musu baro musu birnin muna da rai.